بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni na Litinin, wanda ya dace da 9 ne, 10 da watan Rabi'in al-Awwal, 10 da watan Rabi'in al-Awwal, shekara 1400 da shekara 45 bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 25 da wata na 9, watan September, miladiya 2023, idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun Adda'u wad-Dawa, wanda wasu ka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai albarka na Al-Furqan da yake wannan shiya a cikin wannan gari namu na Tawa. Yau za mu tashi darasi na 25 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa kowane mako, wanda muna cikin hadisin Barra dan Azib, Allah ya kara masa yarda, Allah ya hada mu da su a cikin aljanna tare da shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadisin da yake karyawa mutane jijiya, ya sanya mutun ya shiga cikin cetayin kansa, ya kuma gano ina aka sawa gaba. Ba shakka hadisi ne wanda duk in mutun na da imani, in aka karanta sa a gaban sa, to sai ya samu wani abu na canjin yanayi, saboda irin yadda hadisin yake tsoratarwa, domin yana ka maka abun da zai yake fuskantar ka na rayuwar kabari, wanda ba shakka duk dan Annabi Adam wanda ya zo wannan duniyar, to sai ya biya da wannan rayuwar ita dai cikin kabari. Wannan tilas ne zama a kabari, kuma more abun da ke ciki na alkhairi, ko kuma watan saduwa da abun da ke ciki na azaba, abun da mutun ya aikata, wannan la mahalata, ba shakka ba kokonto akai. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya sanya muna cikin bayunsa wanda za su dace duniya da alkiyama. Mun karanta daidai inda malai yake cewa wannan mutumin mai imani za a maido masa rayuwarsa bayan mala'iku sun zo su masa tambaya. Daga cikin tambayoyin da za a yi masa, za a tambaye shi ma man rabbuka, waye ubangijinka? Wannan waye ubangijinka, koda ka san ansar a duniya, matuƙar baka mutu da imani ba, ko abunda mutun yayi ba dan Allah ba ne, ba zai baiwa amsa ba. Sa a shekarun baya an yi wani littafi da aka yi, Idza Matal Abdu. Wannan littafin ana koyar da shi ne tare da qawaidi, cewa ga irin tambayar da mutum za a yi masa a kabari, haka in ka shanye ma in ka je shi kinan za a saka ba da amsa. Shi kuma al'amarin ba haka ba ne. Al'amarin ba haka ba ne. Shi Allah shine yake tabbatar da masu imani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ko Allah yana tabbatar da masu imani da nagartaccen zance a duniya da alkiyama. Matukar mutum bai da imani, in ya shanye idza matal abdu dubu bata amfani sa. To za a tambaye mutum waye ubangijinsa, sannan kuma a tambaye sa menene addinin sa, sannan kuma za a tambaye sa game da annabin da Allah ya aiko da kuma ilimin da yayi, menene yayi a duniya. Sannan kuma sai in ya ba da ansa cewa ubangijinsa shine Allah, Musulunci shine addinin sa, wanda Allah ya aika wannan Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Aikin sa a duniya ya karanta littafin Allah, sannan kuma ya yi imani da shi, ya gaskata sa. To sai mai kira daga sama sai yayi kira, ya ce an sadaqa abdi, bawana yayi gaskiya, abin da ya faɗa gaskiya ne, ba kokonto a ciki. Fa afrishuhu min aljannati, Allah ce ku shimfida masa shimfida daga aljanna. Allah ya samu dace da wannan. Wa albisuhu min aljanna, kuma Allah ya ce sai ya ce wa mala'iku ku tufatar da shi da tufafin aljanna. Waftahu lahu baban ila aljanna, kuma ku buɗe masa ƙofa yana kallon aljanna, yana kallon abun da ke ciki na aljanna. Fayatihi min ruhiha wa tibiha, daga kanshin aljannan sai ya zo masa da kuma watan ruhiha, da turarenta da kanshinta. Wa yufsahu lahu fi qabrihi, sannan kuma a yalwata masa a kabarinsa. Madda basrihi, iya ganinsa, in zai ga kilomita miliyon 1 to duka za a yalwata masa. Koda kana ganin kamar makabarta a matsayin hurin yake, amma kamshi za a yalwata masa. Sannan kuma wani mutum zai zo masa da kyakkyawan huska, yana kanshi, zai ce da shi abshir, ina maka albishiri, wannan shine wurin da Allah ya maka alkawali. Yace da shi wane ne ke ce ni ne aikin ka na kirki ko? Sai ya ce rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a. Yace ya Allah atada alqiyama, saboda alamar cewa samun wannan abun to alama ce cewa zai samu, zai iya ba da amsa ko ya tsallake sirati a gobe alkiyama. To sai manzala ce wa innal abdal kafir, nan za mu tashi aiko. Na dan dawo baya ne saboda kada mu dan doko bayanin kafirai, kuma gwarin mu dan doko aljanna malam Jabir, sai mu dan abun da malaika in wuta daga can. Annabi ce wa innal abdal kafir, idan bawa ya kasance kafiri a duniya, ya butulce wa Allah, bai wa Allah abin da Allah ya aiko sa ba, idza kana fi qita'in min ad-dunya, idan ya zo a ƙarshen rayuwarsa ta duniya zai rabu da duniya, wa iqbalin min al-akhirah, kuma zai fuskanci inin alkiyama, ko kuma zai fuskanci kiyamarsa, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ika, sai wasu mala'iku su sabko masa daga sama, sudul wujuhi, suna tare da bakake, suna da bakaken fuskoki, fuskokin su bakake ne irin, ma'ahumul almusuhu, a tare da su mala akwai mari, akwai yagiya mari, fayajlisuna indahu, sai su zauna da shi a gunsa, maddal basar, a iya ganin sa, iya inda yake gani su ne baki ɗaya. Thumma yaji'u malakul maut, sai mala'ika mutuwa ya zo, hatta yajlisa inda ra'sihi, sai ya zauna a gun kansa. Idan ya zo sai ya zauna gurin kansa, shi shugaban masu dokar rayuwar, tare da shi akwai mala'iku. Annabi bai faɗi ko adadin su ba, kaga wannan yana cewa ashe suna da yawa. Yace mala'ikatan, aka yi fada ko nazala minas sama'i mala'ikatun, kaga mala'ika nakira ce, kuma yadullu alal kathra, cewa ba a san adadin su ba. To za su zo tare da su akwai mala'ikan mutuwa, shine malakul maut, wanda sunan shi ne malakul maut. Da yawa daga cikin mu muna kiran cewa Azra'ilu, wanda ba wani hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa sunansa Azra'il. Abinda Qur'ani ya tabbatar da sunnar manzon Allah shine malakul maut. Kuga wannan hadisi ya tabbatar da wannan ko? Kuma a Qur'ani a suratul Sajda Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, kace da su wanda ke karɓar rayuwarku shine mala'ikan mutu, haka Allah ya kira sa. Amma sunan Azra'il bai tabbata ba a cikin Alqur'anin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma ba wani sahabi ma da ya kira sa da wannan, ba wani sahabi da ya kira sa da wannan sunan shi dai mala'ikan mutuwa. Haka ya zo a hadisin da Annabi yake faɗan cewa mutum hudun da za su saura cikin mala'iku, halittu guda huɗu a mala'iku da za su saura a duniya idan aka yi busar ƙaho, akwai mala'ika Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil, sannan kuma akwai malakul maut. Ai manzala bai ce akwai Azra'il ba ko Isra'il, a duka wannan sunaye ne da aka sunanta masa, amma sunansa na hakika ne shine malakul maut, mala'ikan mutuwa. To kuma Ubangiji ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, kace da su mala'ikan mutuwa shine wanda yake karɓar rayuwarsu, shine ke kashewa.
Kuma a wata ayar sai ya zo Allahu yatawaffal anfus hina mautiha, ubangiji shine wanda yake karɓar rayuwa a lokacin mutuwarta. A wata aya kuma Allah yake cewa tawaffatuhu rusuluna, mala'ikumu za su karɓi rayuwarsa. To idan ka fahimci ka dibi zahirin ayoyin sai kaga kamar akwai cin karo da juna. Can Allah ya ce shi ke karɓa, nan kuma Allah ya ce mala'iku, nan kuma Allah ya ce malakul maut. To wanne ne ke karɓar rayuwa? Suka ce zahirin ayar in ka fahimci tsantsar karatun to duka maganar guda ce. Shi Allah subhanahu wataala shine wanda ke karɓar rayuwa, amma yana turo mala'ikan mutuwa ne. Wa'incan mala'ikun tayyasa suke yi. Har ma wanda suke ba misali suka ce misali gwamnatin ƙasa sai a ce shugaban ƙasa ya gina kaza, kaga wala Allah ya zamanto ba shi ba ne ya lokacin da aka yi foundation ki wurin ma bai zo ba, har ya kare bai zo ba, amma dai za a ce shi ya mi shi ya gina. Ko kuma fahimta, alhaji ne da kuɗin sa sai ya gina gida, yana Abuja sai ya gina gida, sai a ce a gidan waye? Ai alhaji wane ya gina sa, kuma shi bai ma san inda yake ba. Walillahi almathlul a'la. To shi Allah shine yake ba da umarni na mala'iku su karɓi rayuwa, wanda kuma wanda ke zara rayuwar shine mala'ikan mutuwa, amma kashewar Allah shine ke yi. Allah ya dacar da mu. Fa yaqulu sai da shi ayyatuha an-nafsul khabitha, yake mummunar rayuwa, yake wannan rayuwa al-khabitha, mummuna lalatacciyar rayuwa gurbatacciya, ukhruji ila sakhtin min Allah wa ghadbi, la hawla wala quwwata illa billah. Ce ukhruji, ki fita, ila sakhtin min Allah, zuwa ga hushin Allah subhanahu wataala, domin Allah yana hushi dake, wa ghadbihi, da kuma al-ghadab shi ma hushi ne daga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan hadisi yana tabbatar da cewa ashe al-ghadab was-sukhat sifatun min sifatillahi subhanahu wataala. Allah yana yin hushi, Allah yana yin hushi, amma ya hushin Allah yake mun bar masa ilimin sa. Abinda aka bukace mu da shi shine ka yarda fa Allah yana yi. Annabi ya faɗa, kuma gashi nan mala'ika zai ce ayyatuhan nafsul khabitha, yake wannan mummunar rayuwa da ta kare kanta, ta lalata kanta wajen sabon Allah da bin duniya, ukhruji ila sakhtin min Allah wa ghadbin, kifita zuwa ga hushi na Allah subhanahu wataala da kuma kyamarki da Allah yake yi saboda baki abin da Allah yake so ba. Qala, sai annabin Allah ya ce fatafarraqu fi jasdihi, sai rayuwar ta fantsama ta wace a cikin jikin. Kaga wannan kalmar fatafarraqu fi jasdihi, ashe kaga ruhi yana da alaka da gangar ruhi daban, gangan jiki daban. Ko kun fahimta? Ruhi daban, gangar jiki daban. Ai shi yasa na daga cikin ababen da mutanen Makka suka wa manzon Allah tambaya akan sa, bal ma daga cikin su Yahudawa, shine tambayar annabi akan abin da ya shahi ruhi. Allah ya ce wa yasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka sha'anin rayuwa a ina yake kuma ya yake ake sarrafa sa. Allah ce kul, kace da su ar-ruhu min amri rabbi, sha'anin ruhi daga al'amarin Allah subhanahu wataala ne, daga cikin abin da Allah ya keɓance wa kansa ilimin sa. Sai dai wama utitu min al-ilmi illa qalila, ilimin da Allah ya baku kadan ne idan aka kwatanta da ilimin Allah subhanahu wataala, ba wani abu ba ne. Duk wani kere-kere kake ana ta yi, idan aka kwatanta da ilimin Allah bai taka kara ya kariya ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai annabi ke cewa fayanzi'uha kama yunza'u as-safudu min as-sufi al-mubtal. To sai wannan mala'ika na mutuwa yunza'u fayanzu'uha, sai ya fisge ta, ya fisge mi rayuwar, kama yunza'u as-safudu min as-suf, kamar da ake abin fisge fata, ake fisge fata daga fata ta zama to danyanya wanda aka jika, ake cire gashi gare ta, idan ka sai ake cire gashin, to haka zai zage wannan rayuwar. Kasan gabanin a jema fata to ana jika ta za ta yi laushi ko saboda a ji daɗin Fisga ta da kyau kuma ana ja ta tafi. To haka zai mala'ika zai ja wannan rayuwar da wannan kugiyar da wannan marin. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Fa ya'khuzaha, idan ya fiske ta da ƙarfin tsiya, kada jin fa yanzuha. To ka san ai abun ba da wasa ba za a yi, da ƙarfi za a yi. To sai ya kama wannan rayuwar. Fa idza akhadha, idan ya kama ta, lam yad'uha fi yadihi, su wa'annan mala'ikun suke tare da shi ba za su bar sa ba ya riƙe wannan rayuwar farfata ainin, jiran kiftawar idanu, jiran kiftin ido ba za ta yi a hannunsa ba. Suna jiran kawai ya fidda ya miƙa musu. Su aiki su kawai in an fisge a miƙa musu wannan rayuwar, hatta yaj'aluha fi tilka sumuh as-saida, a cikin wannan bakin akwatin da yake tare da marmari. Yakhruju minha ka an tahri'in jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Wa yakhruju minha, sai ya fitar da ita, ka an tahri'in jifa, kamar mafi dan warin jifa. Aka ce jifa shine maskai, matattan abu, abin da ya mushi, abin da ya mutu ba a yanka ba. To ka ce dai shine mafi girman maskan da yake wari a doran ƙasa, wari take kamar warin maskan da ba a yanka ba, kuma warin yake hamami a doran ƙasa. Fayas'aduna biha, sai su haura da wannan rayuwar. Fala yamuruna biha ala mala'in min mala'ika, ba za su wuce ba akan wani taro daga cikin taron mala'iku, illa qalu, ba ce sai wa'annan mala'ikun sun ce, ma hadhihi ar-ruhul khabith, wannan rayuwar waye, wannan mummunar rayuwar wace ce? Fa yaquluna, sai fulan ibn fulan, wane ne dan wane. La hawla wala quwwata illa billah. Duk inda aka biya a sararin sama, mala'iku za su yi tambayar su ce, wane ne ke da wannan rayuwar mummuna mai doi haka? Sai su da su, wane ne dan wane, bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, da mafi munin sunan da ake kiransa a cikin wannan duniyar. Kusan ba duk sawai ba mutunan banza bai da sunan banza, haka ne? San duk wani mutunan banza to yana da sunansa na banza. To da wannan sunan za a kira sa, mala'iku za su kira sa da wannan sunan gaban mala'iku. Thumma qara'a, sai manzon Allah fa yustaftah, sai su nemi a buɗe musu ƙofar sama. Fala yuftahu lahu, ba za a buɗe ba, saboda kofofi sama tana da kowace saman, ai kowace sama tana da ƙofa. To idan suka zo bakin wannan ƙofar sai su nemi da a buɗe musu. Fala yustaftah, fala yuftah lahu, ba za a buɗe musu ba. Fa thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabus samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Annabin Allah ce ya karanta wannan ayar, ya ce la tufattahu lahum abwabus samai, ba za a buɗe musu kofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba yadda za a yi su shiga cikin aljanna, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, har sai in raƙumi ya haura ya shiga ta huduwar allura, inda ake soka zare, inda ake soka zare a allura, idan raƙumi ya shiga ta nan ya wuce, to ana sa ran za su shiga aljanna. Wannan abu ne wanda yake la mahalat, abin da wanda baya yiwa, saboda Allah ya nuna maka cewa an kace duk wani hanzari, duk wani hanzari, ba wani hanzari da za a yi musu. Aljannan dai ba za su shiga ba. In ko sun shiga aljanna, to kwatanta idan aka waye gari aka ce ga raƙumi na kowace ƙasa ce da sunan raƙumi ya shiga cikin kafar allura ya wuce, to za su iya shiga aljanna. Amma kaga abu ne wanda ke impossible in ji bature, abu ne mai wuyari. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce mai girma da ɗaukaka, uktubu kitabahu fi sijjin. Allah ce ku rubuta littafin sa. Kaga tan mutunan kirki, Allah ce uktubu kitaba abdi, haka Allah ya faɗa, ku rubuta littafin bawana.
Amma nan mutumin banza Allah bai danganta kansa da shi ba, bai dangana shi da shi ba, sai yake cewa uktubu kitabahu, rubuta littafinsa, fi sijjin, a cikin sijjin, fil ardi sufla, a sararin, a cikin kasiyar ƙarƙashin ƙasa. Shine Allah ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum wailu yawma idhin lil mukaththibin alladhina yukaththibuna biyawmiddin wama yukaththibu bihi illa kullu mu'tadin athim idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ya kare. Allah ce inna kitabal abrar, ba shakka inna kitabal fujjari, littafin aikin mutanen banza. Kada jin fujjar ka san akwai sun yi shaqiyanci, duk da Allah yake son bawansa, amma Allah ya kira su da suna al-fujjar saboda munin abun da suka aikata. Allah ce inna kitabal fujjari lafi sijjin, yana cikin sijjin. Allah ce wa ma adraka ma sijjin, wa ya sanar da kai abun da ake cewa sijjin? Kitabun marqum, Allah ce wani hurin rubutu ne abun kiyayewa wanda ake tsare aikin bayu. Yace wailu yawma idhil lil mukazzibin, ya tabbata da masu ƙaryatawa. Duk wanda ya ƙaryata Allah bai yi abin da Allah yake so ba, ina rantse maka da Allah aka je kiyama sai ya gane kuransa, zai gano cewa ashe shi sakare ne na gidan gaba, wawa ne. Sai zai dana sanin idan mi ma aka yi shi, kuma zai gurin ma ina ma shi dabba ne, ina ma jaki ne, ana dora masa kara ana akus, saboda dabban ya fi sa amfani. Allah ya ce wailu yawma idhil lil mukaththibin alladhina yukaththibuna bi yawmiddin, masu ƙareta wurin alkiyama, masu ƙareta ranar da ranar sakamako, ranar da Allah zai baiwa kowa sakamakon abin da ya aikata. Yo ai daga cikin abin da yasa alfujjar suke aikata abu suke aikata na kafirci shine rishin gaskata inin alkiyama. Da mutun ya gaskata cewa akwai alkiyama to da ya bi Allah subhanahu wataala, amma rishin gaskata sa da rashin sanya abun a zuciya, to wannan daga cikin abun da ke sanya mutun yayi abun sa na sabon Allah subhanahu wataala. Shi Allah ya ce idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin. A duniya in ana karanta masa ayoyin Allah sai ce ai tatsune mutanen farko ce, ai wannan abun tatsuniya ce, ita kiyaman nan lahira waye je ya gado, ai duk wani hadisi kaza, duk wani kaza, ai duk ƙarya ne. Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abunda suke aikatawa ne a duniya na sabon Allah har ya sanya zuciyar ta yi tsatsa ba ta gane gaskiya. Shi da Allah ya auta yake cewa lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ce ga zuciya amma ba sa fahimtar komai da ita, ga hankali amma ba sa gane komai da shi, ga idanun ba sa ganin gaskiya da shi. To Allah ce zuciyar ta yi tsatsa. Kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Allah ce ku saurara, a wannan ranar fa ba yadda za a yi shiga Allah subhanahu wataala. Ai kai ko a nan duniya malam Jabir, in ya zamanto a ce wannan dan adawa ne, yana adawa da gwamnati, kana ganin idan shugaban kasa ya zo zai nemi audience da shi? Ba zai yi ba. Balantana rabbul izzati, walillahi al-mathlul a'la. Allah ta rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah zai sa a katange, ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. Sai ta thumma innahum lasadul jahim. Kuma Allah yana shelace a ga ya musu duk duniya kowa ya ji, a karanta ha ta shi kiyama. Thumma innahum, lalle su wa'annan mutanen, lasalul jahim, ba shakka za a tsoma su, ba fa shiga za su yi ba, a'a, ba dan jahannama da zai shiga jahannama da kansa, sashi za a yi. Ba wani dan jahannama da zai shiga jahannama da kansa, kai sa za a yi. Ai kamar motar police ce in ta zo sai dai a sa mutum, ba dai a sai ai haka ne ko sa mutum ake yi. To haka ta jawa jahannama tsoma mutum ake yi. Idan ka sa ana tsoma lifton, haka za a tsoma dan wuta cikin jahannama. Kuma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun. A ce da su wannan abin da kuke kayyatawa ya su ce ina ma da amido mu duniya, Mu yi imani, ba za mu ƙaryata ba. Allah ce kai, ƙarya kuke yi. Allah ya dacar da mu. Shine Allah zai ce a rubuta littafin sa a cikin sittin fi ardi sufla, a can ƙasar kabila ƙarƙashin ƙasa. Fayutrahu ruhuhu tarhan, sai a wulgo rayuwarsa wulgarwa, sai a yaddo ta wal yaddawa, ba ta da amfani. Summa qara'a, sai manzon Allah ya sake karanta wannan ayar: wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i. Duk wanda ya kuskure hada Allah da wani a wajen bauta, to misalin sa faka'annama kharra minas sama'i, kamar ka ce misali wanda ya fado ne daga sararin samaniya, daga saman katan bene. Fatakhtafuhu at-tayr, sai tsuntsaye su dinga caccakarsa, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ya buga sa, ya wulga sa a cikin wuri wanda yake can ga kaya kuma ga nisa, ga abubuwa na musibu. Daga sama yake kuma iskan ya doke sa. Yanzu kai ko tal iska ya doka ya yake kake tsammani? Eh, baka ga da iska yake wa gidaje ba? In Allah ya tashi nuna wa mutane aya, sai Allah ya turo iska kawai sai ya halakar da su. To shi wanda yake shirka wa Allah subhanahu wataala, Allah ce kamar misalin mutun ne a wani aka yado sa daga sama, kafin ya zo ƙasa tsuntsaye sun gama aikin sa. Kafin ya zo ƙasa tsuntsaye sun gama aikin sa, sun tattage sa, sun sambace sa, ko kuma iskan zai kada sa a cikin wani wuri wanda ke mai isa. Wala Allah mun fahimci abin da ayata take nuna ko? Da aka ce za a yi gullugi da rayuwarsa, shiga cikin musiba za a wurgar da ta. Yanzu kai misali a ce mutun na saman etaji hawa 10, sai iska ya doke sa, kuma iskan nan mai ƙarfi, da Allah kake tsammanin zai masa in ya zo ƙasa, ya kake tsammanin zai kasance shi wannan wanda iska ya doka? Na'am, ko dai ba akwai ba, ana samun kusan kariya 83 da shi. Ba haka ba ne? An samu matsala kenan ko? Allah ya samu wange lahiya. Fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, sai kuma a mayar masa da rayuwarsa a jikinsa. Wa ya'tihi malakan, sai malaika guda biyu su zo masa. Fayujlisanihi, sai su zaunar da shi cikin kabari. Duk wannan matsin kabarin da muke ganin rame ne ƙarami, ba girma ba faɗi, amma haka mala'iku za su zaunar da shi, kuma wallahi sai ya zauna, ba shakka ba kwankwanto, dole sai ya zauna. Fayaqulani lah, sai wa'annan mala'iku za su masa interview, za su masa tambayoyi, su ce da shi: man rabbuka? Waye ubangijinka? Ubangijin da ka bautawa a duniya, ka nemi taimakon sa da agajin sa, kai masa abubuwan da yake so, ka bar abin da baya so. Fa yaqulu, sai ce: Ha ha, la adari, ha ha, ban sani ba. Kaga kalmar la adari, to wannan musiba ce a nan. Fa yaqulani la, sai su sake masa wata tambaya ta bi, su ce da shi: ma dinuka? Miye addininka? Wani addini kai da ka zo duniya? Ba ƙungiyarka ba, ba za a tambaye ka ƙungiyarka ba. Ba wanda Allah zai tambaye shi ƙungiyarsa ko dariƙarsa. Wallahi ba duk wata ƙungiya kana mutuwa ka barta. Billahi alladhi kana tahiya kun rabu da ita kenan. Sai an tashi kiyama kuma Allah ya maka tambaya akai, dan dole sai ka baiwa Allah amsa. Wannan wata musiba ce da musulmin za mu suka samu kansu akai, shine rarrabuwar kanu. Yaske musulmi na yarda Allah guda ne, kai da Allah guda ne, annabin nan guda ne, shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi muke koyi, kuma kai wani shi kake koyi. Ka'aba wuri guda muke kallo muna sallah, sallah guda biyar muke a wuni. Kai kuma amma wai daban da wai wani suwa da daban mu daban. Kaje wannan tsaya malam Jabir. Da Allah ya ce kuntum khayra umma, ai ba banza ba Allah ya fada, saboda ana kiran umma ne lokacin da aka hadu. Ba wata ƙungiyar da mutum zai ce ni ai izala nake, ko kuma ni salafi ne, ko kuma ni ina dariƙa kaza. Ba wanda zai ci kana cewa dariƙa kaza kake, wallahi zaka sha kashi. Billahi allazi. Ba ruwan su addi musulunci zaka faɗa. Musulunci ina ba mun fahimta. Sai a tambaye shi ma dinuka, miya addininka? Fa yaqulu, sai ya ce ha Ha, la adari, ban ha ha ban sani ba, yana kuwa. Fa yaqulani la, sai su je su tambaye shi, ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, wai wannan wani mutun ne aka aiko a cikin ku, waye aka aiko a cikin ku, miye matsayin sa a gunka? Fa yaqulu, sai ya ce, ha ha, la adari, ban sani ba. Jama'a mun fahimta? Fa yunadi munadin, sai mai kira ya kira, minas sama'i, daga sama, an kadhaba abdi, bawana yayi ƙarya, bawana yayi ƙarya. Allah ce an kadhaba abdi, bawana yayi ƙarya, saboda tambayoyin gaba ɗaya da aka yi masa ba wanda ya baiwa ya ba da amsa. Kuma ba za a tambaye ka ba ka ba da wata tambaya ba ka ba da wata tambayar ba. Kamar ita fa kiyama, to dama fariqun fil jannati ne ko fariqun fis sa'ir. Babu troisième groupe a ce mutun a ce second group, a ba wani second group a lahira. In adami direct ko kuma adami indirect ne, wallahi ba wani second group. Kawai ka samu ka samu shikenan, baka samu baka samu shikenan. Mun ba shi karatu duka tambayoyin shi ba wanda ya amsa. Wannan yayi kawa da himaru jiha. Malam ka san himaru juha? Wato shi juha shi da wani jaki, sai aka sa jakin makaranta, kuma sai jaki ta kai inda za a je a ci, za a tai azana jarabawa, zai je examen. Yanzu juha ya shirya jakin sai kai shi wajen jarabawa inda ake test. Mai ce yayi jaki ya dawo, sai ya tattauna da mai shi mai jaki ya tattauna da jakin, ya ce masa, ka kai ne jaki na farin da ka fara sharakawa cikin imtihani, kaje kai jarabawa a rayuwa, kaje ka rubuta ka zana jarabawa. In ko kaci wannan jarabawar, zai zamanto a tarihin duniya kai ne jaki na farin da za a fara baiwa attestation shahada. Amma ba ni labari ya jarabawa ta kasance. Yace ai tambayar mai sauƙi ce, duka duka tambaya ma biyar ne aka kawo. Sai ce masha Allah, da fatan dai ka kawo amsa, ka ba da amsar. Yace kware da gaske. Yace tambayar farin da aka kawo vrai ou faux aka kawo, saha am khata. Yace he na tsaya na ga lokaci zai ɓaci, zai ci lokaci, sai na ta deuxième question. Ita kuma na aka kawo, sai aka kawo da abu da ban gane shi ba, sai na ƙara troisième ita ta gaba question ta uku. Da na zo ita ma dai gashi abin dai kamar na san shi, kaza ne aka tambaya, ina tunanin kaza ne dai ban rubuta shi shi kuma. A ƙarshe lokaci bai rubuta komai ba. To wannan shi ne himaru juha kenan. Shi duka a rayuwar shi ta duniya shekarun da yayi ba abin da yayi, kuma an ta wa'azi, su malam Jabir sun ta yadawa, kullun karantarwa ake yi, kullun karatu ake yi. Uban Allah shine ubangiji, Annabi sallallahu shine annabin da ya aika, kuma bawon Allah ne. Addinin da ya kamata kuma kowa ya shine musulunci. Amma fa hanyar mutu shi bai san wannan, bai sani ba, saboda bai yi aiki da shi ba. To sai Allah ce an kazaba abdi, bawa na yayi ƙarya. Fa afrishuhu minan nari, Allah ce ku shimfida masa wata shimfida, lafiyayyar shimfida mai laushi amma ta jahannama. Wa albisuhu minan nari, kuma ku tufatar da shi daga tufafin wuta. Waftahu lahu baban ila an-nar, ku buɗa masa ƙofa zuwa jahannama. Fayatihi min harriha wa sumumiha, laka sai zafin jahannama ya dinga zo masa da kuma musibin ita wannan jahannamar. Wa yudayyaqu alaihi qabruhu, sai kuma abun bai tsaya nan ba, sai a matse masa kabarinsa, sai a ce sai da kabarin ya matse, kuma sai ya matse. Fa yaqul hatta takhtalifa fihi adla'uhu, har haƙarƙarinsa su canza, haƙarƙari a wazu su canza, a wazan dama sai su komo hagu, hagu hagu sai su koma dama. Shi da takhtalifa adla'uhu, a wazun kotan dama sai su dawo hagu, na hagu sai su dawo dama, saboda matsewar da kabari ya yi masa. Kamar kai ne ka sanya hannunka a cikin juna, kaga an yatsun hannun dama sun koma hagu, na hagu su komo dama, haka za a matse sa. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa ya'tihi rajulun qabihul wajhi, sai wani mutun ya zo masa mai mummunar huska, Wani mutum mai mummunar fuska, qabihu thiyab, mai mummunar tufafi, wani mutum wanda yake tsaye da mummunan tufafi kuma ga mummunan huska, bai da kyawun kallo. Muntinur rih, mai wari, mai karni, mai wari, wanda yake bai kenan ko. Fa yaqulu, sai ya ce abshir billadhi yasuka, ina maka bushara amma wanda take sosa maka da rai, mai bata maka rayuwa, abinda zai bakanta maka. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan shine wurin da aka maka alkawali. Ruwa ya kare wadan kada bai kare wanka ba. Wannan shine wunin da Allah ya maka alkawali cewa tabbas sai ka zo ka haɗu da Allah, kuma inna rabbaka labil mirsad ko, ubangijinka yana madakata. To kuma gashi nan Allah ya danke ka. Wannan wunin ka zo kuma ba wanda ke iya mai da ka, ko wanda ke iya mai da mutum. Wallahi duk alaka ka da mutane ko duk da kake da kan hannun jari akan fanuka na rayuwa a cikin duniyar nan da sanayya da muqami, mutuwan nan in ta zo ba wanda ya isa in ka tahiya mai doka. Ba kamar gidan kwasa ba ne in aka kai ka za a iya zuwa a yi belin ka. Mutuwa in mutun ya mutu aka sanya shi kabari, duk kusancin mutun ga Allah ba zai sa ya zo ba a mido mutun. Dan da ana yi ko Malam Jabir, da lokacin da Allah ya karɓi ran matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija radiyallahu anha wa ardaha, annabin Allah ya shiga damuwa, ya shiga bakin ciki, ya shiga wani hali. A wannan shekarar kuma ammin sa ya rasu, ammin sa Abdul Muttalib a wannan Abu Talib, afwan, Abu Talib a wannan shekarar ya rasu. Sai shiga cikin wani yanayi na damuwa, ga uwar ayyansa mai son sa, mai ƙaunar sa, mai taimaka masa a da'awa da kuma rayuwa, sanyi idanunsa, kuma Allah ya mata wafati. Kuma ga wanda ke bashi kariya ta ɓangaren family shi ma Allah ya doki. Sai manzon Allah ya shiga damuwa. Kasan ai duk duniya in akwai wanda Allah bai san damuwarsa ba kai manzon Allah ba dai ko? Duk duniya sama da ƙasa ta shaida in akwai wanda Allah bai ƙaunar damuwarsa shine annabin Allah. Amma saboda ba yadda Allah yayi, ba yadda manzon Allah ya iya, in Allah ya karɓa ba a dawo haka kuma ya hakura wallahi. Lokacin da Allah ya karɓi Ibrahim, man annabi ya manyanta ya dan kama girma, lokacin da Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa Ibrahim a garin Madina. Ai ka san kusan duk wuni malam Jabir sai manzon Allah ya zo wajen Mariyatul Qibtiyya, duk wuni, duk wuni. Har ma wani abu na kishi gidan Annabi dan su mata su ta maganganu. Ita wacan ba mata su bace, ko yangasa ce, ba a gidan take ba, ba ta a gidan, tana ɗaya daga cikin gidansu wani sahabi ne. Amma kusan kullum saboda wannan yaron manzon Allah sai ya je a can. Lokacin da Allah ya karɓi Ibrahim, manzon Allah fashewa da kuka. Yace ba abin da za mu faɗa sai abin da yake yarda mu Allah subhanahu wataala. Yace zuciya tana tsatsa, tana bugawa, idan na zub da kwalla. Yace ko mun yi da kaddar da Allah ya kaddara, mun shiga damuwa akan raboka ya kai Ibrahim. Da akwai yadda zai iya yi da ya mai dosa, amma ina shi inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Ba wanda Allah ke jinkirta ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da irin jarabawar da Allah ya jarrabe sa. To shine annabi yake cewa a nan sai su sai da shi wannan shine wurin da Allah ya maka alkawali, la mahalata, dole ne sai ka zo, kuma gashi ka zo. Daga duk abun da aka tayi na iskanci a baya an ƙare, yanzu kuma an shiga wata sabuwar rayuwa, za a girbi abun da aka shuka ne. Sai ya ce wa man anta? Fa yaqulu wa man anta? Sai ya ce da shi kai waye? Shi wannan mamacin ke tambayar wannan mutumin ke dake da mummunan fuska, sai tambaye shi kai waye? Fa wajhuka alwajhu yaji'u bishar. Yace mutum alamar fuskar ka alama ce ta cewa tana nuna akwai sharri ta tare da kai. Fa yaqul, sai ce ana amaluka alkhabith, ni ne mummunan aikinka, ni ne mummunan aikinka. Fa yaqulu, sai ce rabbi la tuqimus sa'a. Yace ya Allah kad ka tashi alqiyama. Allah in dai wannan shine aiki na Allah kad ka tashi alqiyama.
Kuma dan shi kawai sai Allah ya sa ya tashin kiyama ba zai sa ba. Mun fahimta irin wannan ne fa Allah yake cewa fa ma tanfa'uhum ash-shafa'atu ash-shafi'in. Haka ne? Fama lahum 'an at-tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfir farrat. Allah ya samu wani lafiya. Lai jama'a, kun ga wannan wa'azin fa manzon Allah a makabarta yake yin sa. To daga cikin abin da za mu ɗauka a nan shine sunnar yin wa'azi a makabarta. Sunnar yin wa'azi a makabarta. Kuma wani wa'azi ake yi a makabarta jama'a, wa'azin da zai sanya mutun ya kariya, wa'azin da ke sanya mutun ya falka daga cewa fa wannan rayuwar da yake ganin yana da ita a yanzu, wataran an wayi gari cewa fa ya rabu da ita. Kuma wa'annan makabiran, wa'annan kaburkin, wa'annan kaburran, ba shakka wataran shi ma an waye gari wasu suna tsaye a kansa. Shi yasa malam suke cewa na daga cikin alamar kekashewar zuciyar mutum, idan zuciyar mutum take ƙasa, ya zama to in ya shiga makabarta baya wa'azuwa da abin da ke gani. A ce ka shiga makabarta har ka fito baka ji komai ba a ranka, to tsakani da Allah kai ko ba a ce maka imanin ka da saura ba, ya kamata ka ce jama'a fa a tayi ni addu'a imanin nan nawa da saura. Haka ne? Idan har mutum zai in shiga makabarta ya fito bai ji komai ba, wallahi alazim malam Jabir wani lokacin da ya shiga makabarta lokacin yake mai sashi da kuma budurwa yake yi. Wani lokacin da yake shiga makabarta lokacin yake gigara, wani lokacin fa yake la ilaha illallah a makabarta fa. Kai ya wani makabarta fa sata yake so, makabarta sata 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 sata. Aje jana'iza ka zo da moto kuma ka dawo ƙasa. Kai ka san duk wanda zai je makabarta yayi satar mashin, tsakani da Allah ko ba a ce maka ba bashi da imani ba sai an faɗa ba. Ai ya kamata ka wannan ba sai rashin imani ya huce yayi oba. Wani fa zai zo makabarta malam Jabir ya tona kabari, ya ɗauko daga cikin sassan jikin mamaci wai dan biyan wata buƙata tasa. Wani fa dan tsabar kekashewar zuciya wai a makabarta zai je saboda jara'a yayi zina a cikin makabarta. Zina a makabarta. Kai ko ba a ce maka wannan cikin ɗan iska ba oga ne. La ilaha illallah. Wallahi shi kina muka cewa mutanen mu fa game da imani akwai matsala. Shi yasa dai kawai Allah ya ruha mana asiri, kuma ta roƙon Allah ya samu cika da imani. Amma akwai mutane da dama kana musu kallon mutanen kirki a duniya ko sai an tashi kiyama ka gano cewa ɗan iska ne wallahi. Allah kai tsare mu kuma samu sifanta da wannan sifar. Allah ka kare mu. Haka wannan hadisi akwai tsoratarwa ƙwarai daga cikin a cikin sa, kasancewar ga irin rayuwar da mutum zashi. Bal ma a cikin wani hadisi annabi ya cewa mutunan kirki a salloli guda da za su dinga ka masa fira idan lokacin sallar azhar ta, in kana sallar azhar to saboda a fida maka kewa da damuwa, sai wannan musallar azhar ta zo sifar mutum ta tage ka zama ta tage ka fira. Ku tafira kuna tattaunawa sai lokacin la'asar sai ta tafiyar ta, sai la'asar ta zo ta zauna tage ka zama, sai magariba, haka za a dinga yi sai an tashi alkiyama. Mutumin kirki kenan. Allah ka sanya mu cikin bayunka na gari. Allah ka arzuta mu da zamantowa mutanen kirki. Amma fa mutunan banza to shi yana cikin tashin hankali. Malaci wa fi lafzin li imami Ahmad aidan, a wani lafazi na al-Imam Ahmad wato thumma yuqbadu lahu thumma yuqayyadu lahu a'ma asam abkamu fi yadihi mirzabatun law daraba biha jabalan kana turaban fayadribuhu darbatan fayasiru turaba. A wannan lafazin na al-Imam Ahmad ya ce thumma yuqayyadu lahu a'ma, sada kuma a tambara masa makanta, sai zama to gashi makahu, sannan kuma asam bebe Wanda baya ji, abukan kuma bebe baya iya magana, balantana yayi kuwa ko ajiya. Ka sa akwai wanda ya ce shi yanzu aka kai shi, shi abin da yake ta tunani, saboda bai san aikin da yake ba. Wai lokacin da aka jiyo an ce ana jin tafiyar takalmin mutane, sai ya ce saboda Allah ku taiko bani. Sai ka samu damar magana. Ai wurin wasa ake wasa mana, wurin wargi ake wargi. Sha'anin Allah ba wasa a ciki, wallahi alazim ba wasa cikin sha'anin Allah. Fi yadihi, a cikin mala'ikan da za a zo masa da shi, kawai bai ji bai gani, kuma baya ji baya gani wajen jibgarsa, sannan kuma a hannunsa akwai kugiya da za a bugi katan dutse da ita, da wannan dutsen zai narki. Fayadribuhu, sai ya buge sa da wannan kugiyar, da wannan marton, darbatan, bugu bugu dai za ya masa, fayasiru turaban, sai wannan mutun ya zamanto kasa, yadda ka san kasa zai narke kamar kasa, bugu ɗaya. Kai tun cikin kabari in za a bugi mutum bugu ɗaya kuma a lokaci ɗaya ya zamanto kasa, ya kake tsammani na Allah ya sanya mutum cikin jahannama ila bai ko kun fahimta? Kai yanzu saboda Allah, ko gidan kwaso aka kai mutum aka aji, sai zai ce a procurate a kai ka aje ka har zuwa ƙarshen rayuwar mutum. Ai wannan ukuba ta kai ukuba ko? Iya dai yanzu a dokar bature, iya abin da za a yi wa mutum na ukuba shine a kai mutum kwaso har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kai ba gidan kwaso ba, gidanka cikin gidanka, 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 gidanka ne. Kawai Allah ya hana maka fita, kawai cine su kiya maka, kawai kullun kana cikin gida. Ai wata jarrabawa ce, ba haka ba ne? Balantana akai mutum inda jibga mai kashi zai ba, jibga masa kashi. Wasu wannan mala'ikun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. In Allah ya ce su kawo mutum su masa azaba, wallahi ba sa sassautawa, ba uwansu da kai. Kuma kowanne mutum ana masa azaba ne dan wuta iya gurgurdan laifinsa a duniya, gurgurdan mutum a laifinsa a duniya na sha'iyanci, gurgurdan irin abin da za a masa na azaba. Shi yasa jahannama ma mataki mataki ce, unguwa unguwa ce, category ce, inji bature ya ce category. Akwai category AN, akwai category AB, AAD, akwai category A3, sai an zo category ta ƙarshe. Kowace category da irin kalar azabar da ake musu. Kuma akwai category duk azabar su sun an haɗe musu gaba ɗaya. Allah ya samu wani lafiya. Thumma yu'iduhu Allahu azza wa jalla kama kana, sai Allah ya ƙara mera sai da yake a matsayin mutum. Fayadribuhu darbatan ukhra, sai ya buge sa bugu na daban, ai masa wani bugu. Fayasihu sayhatan, sai wata irin kuwa, yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain. Wannan kuwar in yayi duk wata halitta a duniya banda halittu guda biyu tana jin wannan kuwar, banda aljani da mutum. Dan da aljanu na ji da an samu matsala, da aljanu suna jin wannan ko to da an samu, saboda akwai masu aiki da aljanu ai. Akwai miyagun malaman da suna aiki da aljanu. Kai akwai aljannun da su sun yarda wani ya shi zama dan iska, wallahi suke masa aiki, amma sun yarda, sun tabbatar 100% sun sallama, aslamu lahu, cewa shi cikin ɗan iskan ma uba ne. Ba ku fahimta ba? Dan annabi Adam bakin dan annabi Adam akwai tara a gare shi, mallan Jabir, irin yadda mutun yake yi musu ababe ko. Allah ya samu wani lafiya. To shine albarra qala barra, sai barra yake cewa mu ida wannan gabar, ya ce summa yaftahu lahu babun ila an-nari wa yumahhadu lahu min furushil nari. Sannan a buɗe masa ƙofa zuwa jahannama, ai masa a share masa ƙofa zuwa jahannama, sannan kuma a masa shimfida BIB ta wutar wuta, ta wutar jahannama, ai masa shimfida ba ai matala ta jahannama. Kuna fahimta? Bargo na jahannama, matashin kai na jahannama, dara Ta jahannama. Kilimkin da za a sanya ma dan wuta shi ma na jahannama, wuta yake hura masa, kuma cikin wutar yake. Kuma haka za a dinga azabtar da rayuwar sai an tashi alkiyama. Haka za a dinga azabtar da rayuwar sai an tashi alkiyama. Shi ya kamata mu sallama ma Allah subhanahu wataala, mu gane cewa al'amarin Allah ba al'amari ba ne na wasa. Mu kaskantar da kanmu wa Allah subhanahu wataala, kuma wanyewar ka lafiya shine wallahi alazim kai ma Allah abin da yake so. Kai ma Allah abin da yake so. Mutukar kai abin da kake so, to kai kuma zaka ga abin da baka so inin alkiyama. Kaga ne, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so ko, to wallahi alazim zai hadu da abin da baya ƙauna. Kaga duk wani abu da ake nema na rayuwar duniya, in shi zai sanya ka kaucewa hanyar Allah, to kana mutuwa kun rabu da shi. Haka ne, ko miye a duniya nan ake samun shi, nan ake barin sa. Ba abin da ake tafiya da shi lahira. Ba a tafiya da kuɗi lahira, ba a tafiya da ƴaƴa lahira, ba a tafiya da mulki lahira, ba a tafiya da mata lahira, ba a tafiya da muqami lahira. Rigar kariya ma baka tafiya da ita lahira. Ba wani abu da kake tafiya da shi lahira illa kawai aikin da ka aikata. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Baka da komai sai abin da ka aikata. Wannan farin kyallan shi za a sanya maka, da mai kuɗi da wanda yake talaka, da mai mulki da wanda ake mulka, da mace da namiji, da yaro da babba, ko ma waye shi ake sanya sa a ciki. Kuma wannan ramin a nan za a tura a sanya ka, kuma daga kai sai aikin da ka aikata. Kuma wallahi alazim ka dinga sa a ranka cewa mutuwan nan fa ko yau ko gobe, eh, ko yau ko gobe, saboda ba wanda Allah ya ciniki da shi cewa ga iya kwanakin da zaka yi. In har Allah zai karɓi rayuwar annabawa suna cikin muhimma, suna gabatar da ayyuka na alkhairi, to mu wace waina muka toya wa Allah subhanahu wataala? Nabi Sulaiman ya cikin aiki aka ɗauki rayuwarsa. Annabi Nuhu shi ma ya da'awa ake tai. Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf haka. Duk suna a matsayin na annabtaka, saboda ita annabtaka ba a retire ta. Ba a cewa an tahire threat, ba a cewa kuma an ga an aje na sabka na aje, a'a, sai an mutu. Suna akan wannan matsayin mai daraja, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. To in Allah zai karɓe wanda yafi ƙauna a duniya, ka san kai ba a barin ka wallahi. Kuma duk dai abin ka na rayuwa, mutuwar da ta taba dokar daidai warinka. In kai nan shekara 10 ne, to duba akwai wanda fashi ba amma gama halittar sa ma kawai aka tafi da shi. An gama kasusuwan amma ba a sa masa rayuwa ba, numfashin ma ba a sanya masa, kuma ya tafi fa. Akwai wanda sai da ya numfasa yana cikin cikin mahaifiyarsa, a nan tana cin yana motsi da komi, amma lokaci ɗaya kuma sai Allah ya tsayar da shi, an zare rayuwar wallahi, kuma bai ƙara motsawa sai an tashi kiyama. Akwai wanda kuma sai ya zo duniyar uwar ta doka ta shayar da shi, tana dariya, kuma sai Allah ya karɓa. Wannan kuma sai Allah ya bar shi sai ya fara zama matashi, sai ya dan tashi, ai mata wanka, a sa mata tufafi, a sanya mata kaza da kaza da kaza, a je ta wajen biki, ana ganin ta kowa abin murna. Kai tsaye sai Allah ya turo mata fali kawai, shikenan abin da za a yi kenan, ta rabu da su kenan, an tsare, sai dai ganin kawa. Wannan kuma sai ya tashi yana yin auren fari, wannan ma bai auren fari, mutum ba su auren fari suka mutu suna da yawa, mutum nawa ne ba su yi auren fari suka rasu ba. Wannan kuma sai yayi auren ma kuma sai ya je ya mutu ya bar mace da ciki. Kaga ne, sai dai wani ya aura ba shi ba, dan dan kuma sai dai ga kawo a ce masa ai ga kawar babanka ko kun ga kotan babanka. Wannan kuma sai ya fara tara diya fa, sai ya fara ya samu 1 2 3, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan sai ya kai ƙarshen aihuwa ya tsuwa tab, an kai shi ila arzalil umur, ya kai inda bai iya amfana maka ruwan biyar, kuma a zo a zare sa, a zare masa rayuwa. Kaga ita mutuwa ba kalar mutanen bata doka ba, ta doki gobraye, ta doki masu mata, masu huɗu bata bar su balantana masu uku uku. Kaga ne wani tahiya za a yi. To abin tambaye da kamata kowa ya tambaye kansa cikin wannan dare in ya koma gida shine, kai yanzu ko ni yanzu da nake karatun nan, in ta wata zo ya za a kasance?
Wanne daga cikin mala'ikun za su zo karɓar rayuwata? Masu fararen huska ko masu bakakin huska? Kuma dole fa sai sun zo, dole ɗaya cikin wannan sai sun zo, ba su da na uku wallahi. Kuma duk abin da kake takama, karatu ne, mulki ne, kuɗi ne, ƴaƴa ne, ba wanda zai iya tara gaba ya ce shi a doke sa a barka. Ko da zai wannan kuma ba za a yarda ba. Dan wallahi inda ana yi, na rantse maka da Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa, Abubakar Siddiq da ya ba da rayuwarsa, shi ya yarda ya mutu, annabin Allah ya rayu. Da ana yi, da Umar dan Khattab ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa, manzon Allah ya rayu. Da ana yi, da Usman dan Affan ya ba da rayuwarsa. Da ana yi, da Ali ya ba da rayuwarsa. Da duk duniya sun fi kowa son annabin Allah. Amma ana haka ne aka tafi. To Allah ka samu cika da imani. Allah ka arzuta mu da haɗuwa da mala'iku masu fararen huska, masu tufafi kyakkyawa, da kuma mala'ikan mutuwa cikin kyakkyawan yanayi. Kuma Allah ka sa ai mana bushara da aljannan nan. Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Ku yi haƙuri, karatu ya kai inda sai a dinga tashi jikin mutun yayi sanyi. Haka al'amarin Allah yake. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.